Yayin da ake ci gaba da takaddama kan limancin masallacin Juma'a na Jami'atul Rahman, wanda aka fi sani da masallacin Sahaba da ke Kundila. A wannan makon, babban limamin masallacin Farfesa Salisu Shehu ne ya jagoranci sallar Juma'a. Bayan makon da ya gabata, Sheikh Muhammad bin Usman ya yi huɗuba mai zafi tare da jagorantar sallar Juma'a, lamarin da ya janyo cece-kuce kan rikicin shugabanci da limancin masallacin. Rahotanni sun bayyana cewa tuni hukumar masallacin ta dakatar da Sheikh Muhammad bin Usman daga limanci bisa zarginsa da yunƙurin tunzara jama'a.
Sai ga rashin adalci a cikinmu a wannan masallacin, ku ji da kyau. Wasu na ce ka wannan ai ba zalunci ne, masu gaya muku wannan sun gaya muku son zuciya ne kawai.
Hudubar Juma'a da Farfesa Salisu Shehu ya gabatar a wannan rana ta mai da hankali ne kan muhimmancin watan Sha'aban tare da tunatar da al'umma irin ibadun da ya kamata su yi a cikin watan.
Yau ɗin nan watan Sha'aban ya sauka, mun shiga cikin watan Sha'aban. Wannan wata ne shi ma da yake da daraja, wanda wato ainihin misali hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da darajar wannan wata da falalarsa, kamar yadda wato hadisai suka bayyana. An ruwaito hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rinka azumi, in ya rinka jera azumin nafila, wani zubin in ya rinka jera azumin nafila har sai mu rinka cewa kai ka ce manzon Allah baya shan ruwa gaba ɗaya. In kuma ya katse azumin nafila ya rinka jera kwanaki yana shan ruwa, har ka ce kamar manzon Allah kwata-kwata baya yin azumin nafila. Amma kuma sai ta ƙara cewa babu kuma wani wata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita yin azumi a cikinsa bayan Ramadan ɗin kamar watan Sha'aban. Allah ya sa mu dace.
Yanzu dai abin jira a gani shine mataki na gaba da Sheikh Muhammad bin Usman zai ɗauka akan matsayarsa a wannan masallaci. Muhammad Bashir Hotoro, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.